A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Tafarkin Tsira tare da ni Adam Umar Yakasai. A darasinmu na yau za mu tattauna akan matakan azumi. Malamai sun raba matakin azumi zuwa gida huɗu, gida uku. Duka idan an ɗauki masu azumi, idan an raba su, to sun kasu kashi uku. Na farko suka ce akwai saumul awam, azumi na waɗanda suke ammawa. Sannan akwai khawas, keɓantattu. Sannan akwai waɗanda suke khawasul khawas, keɓantattun keɓantattu. To in an ce saumul awam, azumin ammawa, shine azumin mutane gama gari, layman, wanda kowa ma in an wayi gari ana azumi. Shi awam, waɗanda suke gama gari, kawai mutum ya wayi gari abin da yake yi na azumi shine ya kame daga barin ci da sha da kuma duk wata sha'awa da ta shafi farji da ciki, amma bai hana shi yin komai ba, wanda da yawa an wayi gari haka mutane suke. To wannan shine azumi na ammawa, amma bai hana shi alfasha ba, bai hana shi faɗar batsa ba, bai hana shi cin mutuncin wani ba, yi da wani duka mutum yana yi. To wannan azumin shine na gama garin mutane, wanda ba haka ake so mutum ya yi ba. Na biyu, mataki na biyu shine khawas, azumi na waɗanda suke keɓantattu. In an ce keɓantattu shine baya waɗancan abubuwan da aka faɗa na awam yana yin su. Shine kaffu, kamewa, mutum ya kame anil akal wa shirbi wa shahawatul farji wal baɗan. Mutum ya kame daga ci da sha da kuma sha'awar farji da ta ciki. Shi wannan khawas kenan, amma ya ƙara da kare gaɓɓansa. Na farko shi a khawas duk wata gaɓarsa, harshensa baya faɗar abin da ba a ce kar ya faɗa ba. Na farko kenan, ya kiyaye harshensa, shine kafful lisan. Na biyu, ya kiyaye idanunsa, duk abin da bai halatta ya kalla ba baya kallarsa. Na uku, ya kiyaye majiyansa, duk abin da bai kamata ya saurara ba baya saurararsa. Sannan ya kiyaye baki ɗayan gaɓoɓinsa, duk abin da zai ci ya sha ko ya taka ko ya amfani da shi da wata gaɓarsa duka baya aikata shi. To wannan shine azumi na wanda yake keɓantacce, ya kiyaye waɗancan da wanda yake na ammawa suke yi, ga kuma ƙarawa da ya na kiyaye gaɓɓai. Shi kuma khawasul khawas, keɓantattun keɓantattu, shine wanda ya ɗauki ɗabi'a ta wancan na ammawa cewa ya kiyaye, baya kame daga barin ci da sha da duk wata sha'awa, sannan ya kiyaye baki ɗaya gaɓɓansa. To bambancinsa da khawas shine shi kuma kullum tunaninsa a lamarin Ubangiji yake, shine khawasul khawas, baya tunanin wata duniya. Shi sa da yawa malamai suka ce shi irin wannan azumi ne na annabawa da siddiƙai, kullum tunaninsu na abin da ya shafi Ubangiji ne, kullum a tunanin Ubangiji suke. To su ne keɓantattun keɓantattu. Saboda haka waɗannan su ne matakan azumi guda uku, wanda son samu ne kada mutum ya ɗau na farko. In mutum ma ba zai iya na ƙarshe ba, dama ai hadisi ma'aiki ya ce khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amari tsaka-tsaki. To tunda mutum ba zai iya na annabawa da siddiƙai ba, to kada ya ɗau na ƙasa, ya zama yana azumin kawai abin da ya raba shi da wanda baya azumi kawai ci da sha da sauran sha'awa, amma komai yana yi. To mutum ya ɗau alal aƙalli ya ɗauki na tsakiya. Saboda haka wannan su ne matakai na uku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.